Tana. Duba min ita yake. Tunda nake da ita a cikin gidan nan, ko rashin lafiya ta yi, ban taɓa ganin ta ta yi amai ba. Amma yanzu na ga tana yin amai. Duba min ita. Me yake faruwa?
Muga tafin hannunki? Mu ƙara ganin tafin hannunki? Mu ga ɗayan ma? Zaro harcenki. Ɗan zaro mu harcenki in gani. Daga kanki sosai, daga fuskarki. Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhaji, wannan fa yarinyan an mata lodin singa. Alqur'ani an mata lodin singa.
Lodin singa. Me lodin singa? Ita da ba mota ba, ya za a yi mata lodin singa?
Ai ko ba mota bace a mata lodin singa. A cike take tam Alqur'ani.
Ban gane wannan Hausar taki ba. Ki dan yi min da turanci, kina ta min yare irin naku, ni ba gane yaren nan ne ba, ko kuma ki fito min a mutum ki min magana, me yake faruwa?
To ai Alhaji, turancin nan fa ba iya shi ne ba. Brokin din ma ba wani abu na iya ba banda go and come. Shi kadai na iya. A taƙaice dai wannan ya taka tana ɗauke ne da juna biyu, ma'ana tana da ciki, ƙaramin ciki. Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dota. Garin yaya haka? Dota.
Daddy.
Abun kunya ne a wajen ƴa mace ta samu ciki ba tare da aure ba. Ba zan damu ba akan an yi miki ciki, amma zan damu akan ki gaya min wane ne ya miki ciki. Gaya min wane ne.
Daddy.
Dota, ban taɓa yi miki tsawa ba. Kar ki bari da kai na fara.
Alhaji, idan ta wannan zaka biyo mata ba za fa ta gaya ma gaskiya ba, ka bi ta talalama. Bari ne mata dukan sakwara yadda muke yi a ƙauye muke yi ƴaƴanmu. In Allah ya kawo su kai abin kunya, Allah ya kare, barka gani.
A a a dakata.
Wallahi ta ji a jikin da sai ta gaya maka.
Tsaya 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 tsaya. Ya daga kiranki ki zo ki duba min abu kuma ki zaƙe.
Alhaji, ai da ka ƙyale. Eh, ai tarbiyyar mu ne ta ƴan ƙauye nake so ne ma.
Ko ni ban taɓa yi mata tsawa ba. Ki dakata.
Auto.
In ba ka ba yanzu zan sa mai gadi da miki dukan tsiya ki fita daga cikin gidan nan.
Allah ba da haƙuri. Ai Allah baka haƙuri, ranka ya daɗe.
Dota, gaya min waye miki ciki. Gaya min. Dota. Ki gaya min wane ne.
Kowaye ma fa ya riga.
Dakata da Allah, wane ne?
To to to.
Sunan shi Yusuf.
La ila.
Yusuf. Waye shi?
Ko da ke yake turawa Alhaji ya dai maka abin kunya.
Wane ne shi? Ɗan gidan waye? A ina yake?
Burina, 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 burina.
Sakaftin, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi da ka ziyarci wannan gari namu.
Ba ko ba komai Alhaji Yusuf.
Dama an ka kula da yaran namu duk sun rame. Ka san garin duk da dai ana noma amma akwai kaka, akwai ƴan yunwa da ake fama da ita.
Gaskiya ne. Kake ɗauka. Gaskiya ne.
Gaskiya Allah ya saka ma da alkhairi
Amin ya Allah Alhaji Yusuf. Ai babu komai, kama kana iya ƙoƙarinka wajen ganin ka ba da gudunmawarka a cikin wannan gari.
Masha Allah.
Shi ya saka mu ma muka ce bara mu zo mu duba mu gani wace irin gudunmawa za mu iya bayarwa a wannan gari.
Masha Allah. To yanzu dai amin ya rabbi, bari mu fara ba su ko?
Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Masha Allah. To ba damuwa.
Ho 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 ho. Burina, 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 ho. Burina, burina, burina,
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Yusufa.
Na'am. A ina yinin?
Barkanku da ƙoƙari. Ana nan ana ta ƙoƙarin da aka samu.
Gaskiya ne.
Wannan abun alkhairi da kake a garin nan, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya kare sutura Alhaji. Ubangiji Allah ya baka ya yaukaka arzikinka.
Amin ya rabbil alamin.
Malam, kai ma da ba mu san sunanka ba, Allah ya yi muku albarka. Allah ya yi albarka.
Amin ya Allah baba, amin ya Allah.
Ai da yake abokina ne, mun yi magana da shi dama a tuntuna akan cewar zai dan fara kawo tallafin abinci, sunan shi Sakaftin. Kamar dai yanda zai muku bayani da bakin sa ku ji.
Alhamdulillah.
Gaskiya ne. Dama Malam Yusuf ya same mu ya sanar da mu cewa ana da buƙatar abinci a wannan gari.
Gaskiya ne.
Kuma bayan mun zo mun gani sai muka ga dacewar insha Allahu duk sati za mu ringa zuwa muna kawo tallafin abinci zuwa wannan gari da yardar Allah.
Masha Allah.
Masha Allah.
Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbil alamin.
Allah ya saka da alkhairi.
Malam Yusuf, Allah saka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Wannan taimako da kake a garin nan, jama'a ko ina sai zancen ka ake. Kai kuma bawan Allah ban san sunanka ba, Allah ya maka albarka.
Amin ya Allah.
Madalla, madalla.
Gaskiya ne.
Madalla.
Gaskiya ne. Ma iya wucewa.
A to ai haba na alhamdulillah abokina.
Ya za ka yarfa ni?
Abokina, ka saurara. Kana ji na?
Wannan yaron wajena ne fa, ɗanka ne.
To ba da to ka san abin da yake nake son ga tun da muka to ciki nake ta kugi. Yake ta kiran turoma.
Haƙugin mai da Allah, ƴaƴanka ne fa.
Yunwa fa, yunwa fa, tsamagiyar kan hanya fyaɗe yaro fyaɗe babba.
Haba da Allah, ni wallahi ka gama da ni.
Allah saka da alheri.
Haba da Allah. Mu je kawai nan zami da Allah, haba da Allah.
Haba.
Ya za ka yi min haka?
Ba komai, mu ci gaba da basu.
Yusuf, Yusuf.
Na'am. Lafiya?
Dan Allah, dan Annabi ka haɗa kayanka yanzu yanzu na ka bar garin nan Yusuf.
Subhanallah. Bagari yanzu kuma? Me ya faru?
Yusuf, 'yan sanda ne suke neman ka. Dan Allah ka haɗa kayanka ka bar garin nan yanzu yanzu.
'Yan sanda?
Eh.
To me nayi? 'Yan sanda su neme ni.
Wallahi ni ma ban sani ba, amma neman ka suke. Ni ba na san abin da zai zo ya wulaƙanta ka. Yusuf, kana da mutunci a garin nan. Ana ganin kimar ka, ba na san abin da zai zo ya wulaƙanta ka.
Gaskiya babu inda zani. Saboda idan na gudu yanzu na nuna rashin gaskiya kenan.
Yusuf, ka fahimce ni.
Adamu, gaskiya babu inda zani. Kuma sannan ko da wani abu ya faru da ni, ai ni musulmi ne. Ubangiji ya rubuta duk abin da zai faru da bawa. Kuma sannan mun yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau.
Na yarda da maganar ka, amma wallahi tallahi ba na san abin da zai je ya dawo ne Yusuf.
Ba abin da zai je dawo sai alkhairi.
To Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairin.
Ina su zo.
A dai can kwankwana da gansu.
Wow! Hajiya? Ke ce? Wayyo Allah! La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Daman kuɗaɗe ne a cikin ɗakunan nan da matan nan ba ta ci ba ta sha, a taban ɗaki sai ka biya ka shiga, kana matsayin ɗan haya a gida.
Kin jawo duk mutumin da yake cikin gidan sai na kore ku wallahi.
Tunda ta ce ita ita ce, mu ma za mu ce mu mu ne.
Duk 'yan sanda suna da mutunci amma banda shegiyar indan nan. 'Yan damfara ce fa.
Wallahi zai kin ban kaso na ban.
Ga 500. Ka je wannan sadaka ne ka sha ruwa.
Na fi ƙarfin sadaka.
To sai dai ka sata.
Eh, za ki iya faɗan haka.
Ni tsakar dare nake nawa tunanin. Kaji ake gididdibawa a girbe su, ga kunun aya ga soko ga lemuka. 'Yan aiki take sawa su mata. Kin ga yadda kike wannan zama? Ita ma tana zaune take ba da umarni ta ce a mata.
Duk mutuncin da nake miki, koriya katako shine zaki min zaniya da kuɗin hayata bayan na ce miki bashin nan zan biya ki.
Aja ban yarda da ke bane, ina ganin duk kalan goro ma wanda kana hadawa a cikin gidan nan.
Dan iskanci da wulakanci in ce ki nemi gurin dan tireda ki shine kika saci feji irin wannan har da wani buga kwano.
Sai in kara maka 300.
Gyaɗa ce?
Ku saci kuɗin in ji ku ce za ku raba a ce za a ban 3,000, wallahi na fi ƙarfin 3,000.
Gaban wahala.
Ai to ya za a yi? Tunda dai idanta da kunnenta sun ji sun gani, ita ma a kasa daidai ta ɗau tala goma ɗau goma ta ɗauki ɗau goma.
Na san za ki yi
In dai akan batun Hajiya ne.
Ba ni kuɗi na fa. Ba ni kuɗi na.
Ni in kuɗi ya shigo hannuna, no refundable. Kina ji na? In ya shiga baya fita, ya shiga kenan. Kuma ko Hajiya ta san halina akan kuɗi.
Wannan wani irin wulakanci ne zaki zo ki shiga mana abu?
Ke ma kin san kyau ne dai na fi ki wallahi kalla.
Kyan dan maciji ba? Wani kyau kike da shi?
Ranar nan kun saci plantain, yanzu wannan yana sata kuɗi na yayi dinki sada ko ni kalle kayan jikina. Hai saya dinka sada. Wai wace ce ma abin ɗakin na ji wani hamamun wari ya dame ni a cikin ɗakin, wallahi ba ku da imani. A sanyin da
Uban da ya fasa cewa da Mamman wari ya su kuma kutumun buru ba
Akwai bambanci da wanda baban A'a, ba komai, ba komai.
ya tsine mushi da wanda ba.
Ko ita ce mai bakin iyaye kai. Tasha Na sha wiwi
ce mai sa wiwi a bayi. Take mai sa.
Amma ka ban mamaki. Mutumin banza, mutumin wofi, kana fakewa a rigar mutumin kirki, kai ne masallaci, kai ne tara yara kana ba su sadaka, ga carbi kullum da hula, amma kai min wannan lalata, ka shiga siffar mutanen kirki ko? Amma ka ban mamaki, to wallahi yau na ka ƙarshen ka. Wai kun san me yi? Ciki yayi wa 'yata.
Eh?
Ya aikata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kuma
Ciki? Kuma ya kai cikin?
Haba kan wata. Ya zan yi wannan baɗalar? Yanzu zaki yadda zan yi aikata wannan? Wannan ba halina ba ne.
Yusuf, dama haka kake? Ashe kai mutumin banza ne, amma ka ba mu mamaki.
Yusuf, baka kyauta ba wallahi, ka ba mu mamaki. Yanzu mu ɗebo ƙannan mu baka su, ka raba musu abinci, kai musu karatu. Amma duk abin nan a banza, aba Yusuf, wallahi ka ba mu mamaki. Bari iyayen namu su dawo. Za mu ga musu, za mu yi musu bayanin abin da yake faruwa.
Mu kan mu shaida ne.
Na gani da ido ma kuwa.
Kaga ya zo da ita da daddare, ya zo da ita da rana, wata ran ma a bankaɗa tafasa a shiga, wata ran a samu wani kango ciki.
a tsallaka Da gudu ba.
Ofisa ko ka ƙyale mu da ke.
Kashe masa kai ba.
Kai guda ka ta, ya isa, duk ba zai ga nan ba. Yanzu ya hat.
Za mu tafi da shi zuwa ofis. Tunda kaga ga wasu hujjoji suna tabbata suna bayyana. Hujjoji tun an sun fara bayyana a gare mu. Don haka za mu ɗauke shi zuwa ofis mu je a bincika. Zai girba abin da ya shuka.
Shine.
Ofisa, tafi da shi.
Ba ma ɗaukarsa ba. Ku ɗauke shi ku kewaya da shi garin nan. Kowa i gan shi. Ba zai ci min mutunci kamar ni a garin nan ba, wallahi. Ku kewaya da shi kowa ya gan shi.
Kai, ofisa, kama shi.
Ku dakata. A gaskiyan magana, Yusuf ba zai iya aikata wannan abin da ake zargin sa da shi ba. Alhaji, ka duba Allah kakkayo Yusuf ƙazafi. Ko kuma kun bani mamaki, yanzu Yusuf za ku yarda da wannan abin da aka zo aka faɗa a kansa?
Amma dai ka dai ji faɗa aka yi. Ai ba mu muka faɗa. Muka faɗa.
Duk irin abin alkhairin da yake
muku. Har ji me suka ce, ai abin da aka faɗa kenan.
Abokina ba damuwa abokina. Amma kaddara Allah haka kadari ka koma kawai.
Officer, Ba mu da lokaci.
Na ɗaya hatch.
Ku arrest
Ba za mu je office. Officer, kama shi.
Ku dakata. Ni nan zan ƙara muku hujja ƙwaƙwara. Ni nake rakota. Don har rage min ike domin in gum da bakina. Haba bawan Allah, ya za ka yi min shaida zira a gaban al'umma waɗanda suke ganin mutunci na? Ba ka tunawa da mutuwa?
Kai ba na son zancen banza, na sassoka ma a yariya. Ran nan da zaka kai ta soro mai duhu ba hai biyar ka bani ba, na cewa ba ta iya ni Rosman ba, don haka yallaɓai yi mata lodin shagamun nan.
Ka ji ko?
Inna lillahi wa
Officer, wannan shine idona akan yarinyar nan. Duk inda yarinyar nan ta sa kafarta to shine a bayanta. To duk abin da ya faɗa To haka ne, na haka shaidarsa ita ce shaida.
Na gani da ido.
Wannan kai fa.
Yauwa. Sannan akwai tabar wiwi da yake kawo mana muke siyarwa a can gangare.
Shi wannan din?
Shi ɗin yana
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kuma
Shi yake kawo mana ita.
Wannan din?
Shi yake kawo buhu buhu.
Zai aikata.
Officer, kama shi.
Ku dakata. Yallaɓai, na ji Alhaji yana cewa ku Yusuf kame, ku me kaman wulaƙanci.
Dakata. ‘Yata da mutuncinta a garin nan, har ma ka ringa wani wai abu an ƙi abu dokar. Kai?
Ku hukuma ce, hukuma kuma an santa da adalci. Ku kama shi amma kar ku wulaƙanta shi na Allah.
Ba ka da matsala, ya ɓuya, shikenan. Officer, kama shi, kama shi muji.
Inna lillahi wa inna
Ni ce sila, wallahi ni ce sila. Yau ga ka a wahala dan ni ce sanadi. Yanayin ka ya sauya. Ah, burina. Burina. Burina.
Sakamakon wannan abu da ya faru, an yi min ɗauri na tsawon lokaci. Na yi rayuwar wulaƙanci a kurkuku na wani lokaci mai tsayi. Ƙanwata da na fi so, nake gudun ɓacin ranta. Ina ji ina gani haka na barta.
Burina, burina, burina. Ni ce sila, wallahi ni ce sila. Yau ga ka a wahala dan ni ce sanadi.
Muguwa, azzaluma, munafuka. Yanzu nan har wani kwalliya kike kina yawo a gari bayan kin sa an kama yayana an kai shi gidan yari? Bari in gaya miki, na taso ne na zo har birnin saboda in same ki in gaya miki. Ko kina da abin da zaki gaya min ne?
A'a, ban da shi.
Na zaci kina da shi. Ke tsaya ki ji, ba dan ma fa ina jin tsoron kada wannan baban naki ya sa ni ma a kama ni ba. Wallahi da sai na faffasa miki baki na kakkarya ki na ga wanda zai ƙwace ki a wannan lungun gurin.
Kin gama?
Ban sani ba.
To sakanni.
To ki kwaci kanki mana.
Sake ni.
Banza.
Allah ya baki lafiya.
Kin yi sa'a baki magana ba da sai na kakkarya ki.
Bayan na fito daga kurkuku, sai na ga al'amarin ƙauye ya canza mun. Ƙauye sun juya mun baya. Daga wannan lokaci, na yanke ma kaina shawarar cewar bari in shiga daji. Na shiga daji, na faɗa ƙazamar rayuwa, na haɗu da 'yan ta'adda. Wanda a lokacin ne nasarar kashe shugaban waɗannan da kike gani. Daga baya na zama shugabansu. A halin da ake ciki yanzu, ina da wani babban buri a raina. In koma in ɗauki fansa akan Khadija, wadda ta lalata min rayuwata.
Yanayinka ya sauya, hali ma ya sauya. Ka zam shago yanayi na ka ba tausayi. Ah, burina.
Ke, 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 kin ga.
Burina.
Uga Shaho, ka manta kai suya. Baka wannan ɗan albasa ba ake cewa ko me? Ina baki labari. Aron gama mu da mai gida Shaho a cikin gonar rake.
Na balla, shi ma ya balla saboda duk halin ɗaya ne ban sani ba shi. Nake gaya miki kawai ɗan haɗa ne ta ɗan haɗa mu da shi a hehi mayanki ne sannan makafci ne. Ah, ina ga miki ya kwantar da ni ya kula da ni yankan nan yanda zan yi in bashi dariya. Tun daga lokacin da na bashi dariya, shi kenan duk abin da na yi mai, Allah bai isa ya nuna min ran ya ɓaci ba. Ni kaɗai nake iya sa shi farin ciki a lokacin da yake baƙin ciki.
Na yi ƙuduri a zuci ban ƙyale ki, ke kika sa waɗansu na yi min tsaki. Sunana ya ɓaci duk sanadinki, sunana na gaskiya Yusuf ne, yanzu kwa shaho ake ta kirana.
Bosman. Kai ne?
Eh, ni ne Husna.
Burina, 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 burina.
Kai, gaskiya kana da kira. Kai, gaskiya kirar ka ta haɗu.
Ina son ki. Ta yi mun. Tabbas ta yi mun. Ku shirya!
Sabo, zagaya, kuma zazzafan kafce.
Me yasa mutanen Virubai suke neman ki?
Ni ba mace bace ba, kuma a macen ma haɗaɗɗiya.
Ga wani can yana zaune da ita. Kwaf kamar gashi yana zuwa. Me alaka ka da ita? Masoyinta ne.
Abun kamar wani albara.
Muleka India.
Ni ne Deva nake magana. A to, ni ne Deva.
Rajamuli ne.
Kai, gaskiya wannan ɗauka ta yi.
Zo abokina. Kai, ni ba abokinka ba ne.
Hakika wannan kafce kafcen da kuke gani na Muleka India.
ya sha bamba da irin
Daga Algaita Top Studio. Kai. Ku kama ta ma.
Ni ba faɗa nake so ba, ni kai nake so. Kai kaɗai.
Me wannan kuma? Naka ne. Kai.
Oh, to yi kenan sai an taya waƙa.
Muleka India.
Karsashi TV yi masa kwanta domin shege wannan zazzafan kafce.
Kada ku manta ku yi mana subscribe.
A kafta.